Yanzu za ku ce ina yi abu dan Allah, yanzu na fito ina tona asiri, ba ni da lada. Ba na buƙatar ladan duk waɗannan abubuwan da na kira na faɗa muku, ba na buƙatar lada. Ubangiji Allah ya bani ladan abubuwan da nake yi a bayan idanunku. Allah ya bani ladan ciyar da al'umma da nake daidai wa gudun iyawata. Allah ya bani ladan kare mutunci na da ibadata da bin mahaifiyata da kyautatawa yan uwana daidai gwargwadon iyawata. Sun ishe ni, bana buƙatar waɗannan mutanen da na kira wai in samu lada. Shekara 10 wani abu na taɓa fitowa na yi irin wannan maganar ne? Ƙarshen rufin asiri kenan, shekara 10 ban taɓa fitowa ba. Sai an yi magana a ce kaza da yanzu ri'ire kenan. Duk abin da na yafi waɗanda za su baka kyautan mota su miƙa maka makulli, a ɗauke ka a midiya a posting wane ya ba wane mota. Abin da na yafi wanda zai baka buhun shinkafa guda ɗaya da naira 5,000 ko 10,000 ya ɗauke ka a kamara ana miƙa maka. Duk abin da yake faruwa a rayuwata laifin 'yan Kannywood ne, saboda ba su min adalci ba. Ladabi da biyayya, kyautatawa, kare mutunci na, kare mutunci na ba su taya ni ba. Ba ni da mutunci. Duk wanda ya tashi zai faɗi abin da ya ga dama a kaina. ‘Yan kallo, ku yi haƙuri. Na gaya muku dama tun farko, ku yi haƙuri. Abin da kuke gani a midiya kaɗan ne abin da nake fuskanta a cikin Kannywood. Ana bullying dina a Kannywood to the extent inda wallahi za ku sha mamaki idan na buɗe baki nake faɗa muku abin da nake fuskanta a bayan idan ku. Kalilan ne ake ɗora muku a midiya, ko in na fito na faɗa, in na fito na faɗa ku zage ni ku ce kaza da kaza da kaza, ba ku san tarin bakin cikin abin da yake damuna ba. Nan matar da na rabu da ita ta fito ta faɗi ƙarya da gaskiya a kaina, kuka yadda. Na fito ne magana kuka yi ca baka da kaza, ka daina haka, ka bar abinka, sirrinka ne. Wani sirri? Wani ɗan jarida da yake social media, ɗan jarida yake kiran matata da ‘yar uwarta suna feeding ɗinsa information ɗin sirrin gidana bayan mun rabu. Ina rufin asirin? Ka fito ka ce min riƙa rufa kaina asiri, amma kana bi kana kwakulowa saboda kana buƙatar followers, kai trending. Aka fito kana faɗar laifin Adamu Zango wanda wallahi azima a gaban Allah guda ɗaya baka isa kare ba, saboda babu wanda ka gani sai abin da aka yi maka. Duk abin da ex-wife ɗina take yi ina ji, ku ba kwa ji, ina gani, ku ba kwa gani. Daga kafa kawai na yi na rabu da ita albarkacin iyata. Amma ba don haka ba, na rantse da azza wa jalla, na rantse da ƙudurar Allah, abu ɗaya idan na fito na faɗa a kanta rayuwarta ta ƙare wallahi. Babu maganan kaza da baki, a'a, da shaida da fact da komai, kuma tun kafin ni da ita mai aure. Ba abu ba ne zan ce muku a iya wanda muka samu matsalar ne muna da aure, a'a. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, dukkaninku idan na fito ne magana sai kun ce min lalle kai sahabi ne. Ita san haka, tana da right ita ma ta fito ta magana, amma ta tabbatar da cewa tana da shaida kamar yadda ni nake da shi. Ka yi wa mutum goma ta arziki, ka nuna masa soyayya, ka kashe kuɗinka, amma a zo a nuna maka betrayal da bitilci. Na rantse da hurumatar dini wal Qur'an, a cikin matan da na zaman aure da su bai fi guda biyu ba ne wanda zan ce muku matsalar da ta sa na rabu da su bai kai ya kawo ba, ko in ce laifina ne ko kuma in ce yarinta. Amma duk wadda zan fito in faɗi dalilin rabuwana da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun ce mun kai wannan mutumin wani irin haƙuri ne da kawaici da kake da shi. Haka zalika duk mutumin da muka yi rayuwa da shi, mace ko namiji, a cikin masana'antar Kannywood, banda alkhairi ba abin da na musu, babu sharri. Ban taɓa da ko mutum ɗaya a wajen Kannywood, ko mawaƙi ko jarumi, dan in gina shi yayi suna in more shi ba. Wahala ta nake yi da kuɗi na da lafiyata da lokaci na in jingina ka da ni, saboda jinginuwa kawai da ni abin da Allah ya min daraja ce. Ma ba sa ganewa. Lokacin da mutum ya zo yana yunwarsa, na bashi abinci ya ƙoshi, Na tallata shi a duniya ya zama hamshaki, kawai shikenan sai ya ga to ai yanzu yayi girman da ba zai tsaya yana wani bin Adamu Zango ko yana ci gaba da liƙa sunansa da Adamu Zango. In fact ma sai ya dawo ya riƙa ganin cewa ni sa'an Adamu Zango ne. Duk kawai cin mutum, duk haƙurin mutum a rayuwa, sai kun sa shi ya koma wani ɗabi'ar da ba tashi ba, kawai saboda ina yin fim. Me laifina? Me na yi muku da 'yan kallon da 'yan fim ɗin? Me na yi muku? Me laifina? Kawai ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka ni. Abubuwa 100 da aka fito ana zagina a duniya, ana faɗa a kaina, babu wantan ɗaya da zai iya kawo shaidan guda 90. Amma haka kuke ɗauka kuke tallatawa a duniya, kuke turawa mutane. Malamai, ku fito ku kira sunana ku zage ni, ba ku san ni ba, ba ku san me ba. Masana'antar Kannywood masana'anta ce gangariya mai kyau, masana'antar da ake tara kuɗi, amma banda masana'antar fim ɗin Arewa. Sai ka bar Najeriya ka tafi wata ƙasan zaka gane cewa lallai kai mutumin arziki ne, mutum ne mai daraja, kana da masoya da suke alfahari da abin da kake yi. Malamai za su zo su same ka inda kake ko ka je gun su ce Allah ya muku albarka, abin da kuke yi a fim yana yi mana kaza, a al'adance yana taimaka mana da kaza, a musulunci yana taimakawa da kaza. Amma mu fa masu ɓata tarbiyya ne, 'yan iska ne, fasikai ne, 'yan luwaɗi ne, 'yan maɗigo ne, 'yan mai duk haka ne. Idan ba hakan muke ba ma ku kuka mai da mu haka. Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Duk irin waɗannan abubuwan, shin kuna ɗaukan shi ku gane cewa 'yan adam ne 'yan cikin Kannywood za su iya kuskure, za su iya yin laifi, za su iya yin zunubi kamar yadda kowa yake a waje? Akwai abin da ake aikatawa a wajen Kannywood, wallahi lazim ba a taɓa yin shi a cikin Kannywood ba. Dan ba a taɓa kama wani namiji ya mutu a hotel, ko wata mace ta mutu a hotel, ko wani ya yanka, ya sa an yanka jariri, ko an ya ba da uwarsa, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. Ina labarin? Babu ko guda ɗaya. Na wa'azantu da yawa, na wa'azantu, kai na ji nake yanzu kamar ya fashe. Na wa'azanci mutuwar Rabilu Musa ‘yan Ibro, abin da ya faru da shi bayan mutu, lokacin da yake raye da bayan rasuwarsa ya tsorata ni. Bono, abin da ya faru a lokacin rayuwarsa bayan ya mutu ya tsorata ni. Banda waɗanda suke da rai. Na goma nan kowa ya sani Kannywood da bata yafiya a rayuwarta. Allah subhanahu wataala ko mai muka yi masa muka ce ya haƙuri zai yafe mana, amma Kannywood ba sa yafiya. Inda suna yafiya da yanzu mun jawo na goma mun ci gaba da taimaka masa, ko ba zai ƙara yin suna ba zai samu abin da zai riƙa ci. Ko menene Ciroki yayi, idan ƴaƴan Kannywood masu godiyan Allah ne ƴan halak, za a jawo Ciroki a ci gaba da saboda mai jarumi ne kuma ya iya. Ni ban zo zamaninsa ba, amma abin da na zo na ji ana faɗa a kansa shi yasa na ga to eh yayi laifi, yayi ba wannan abin da ake faɗa ban sani ba, amma me yasa ba ma yafiya? Akwai su Ali Bala, su Malam Kasim, dukkan su an yi abandoning din iyalansu. Sannan ba zan harkalta ba, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Yau fa idan na faɗi na mutu, abin da ya faru da su shi zai faru da ni. Na rantsi da Allah ba zan yi kafara ba. Yaushe za mu hankalta mu zama mutane? Ba na magana ba ɓata Kannywood nake yi ba, mutanen cikinta ne, ba mutanen arziki ba, ba wai sana'ar bace. Saboda idan ka so zaka nemi aljanna a cikinta, in ka so zaka nemi wutan jahannama, in ka so zaka samu mutunci, in ka so zaka zubarwa da kanka mutunci. Dama ce Allah ya ba mu wanda ya kamata mu yi amfani da shi mu taimaki kanmu da iyalanmu da al'umma. Amma ni din da nake ƙoƙarin fitowa in riƙa faɗan abubuwan cewa a gyara, ni ne ɗan iska, ni ake zagi, ni ake cin mutunci ba tare da na yi muku komai ba banda alkhairi. Sai dai a zo a yi using ɗinka, a yi dumping ɗinka saboda kana da haƙuri.